Nazarta Hausa Novels.
Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Kika shiga gida zan tafi. Na san zuwa yanzu Iro ya gama wanke min keken. Allah ya baka sa'a mijina. Allah ya haɗa ka da alkhairi. Na gode.
Ku kasance da mu a wannan tasha mai suna Nazarta Hausa Novel. To yanzu kuma za mu ɗora inda muka tsaya.
Allah ya haɗa ka da alkhairi. Na gode Samha, sai na zo anjima. Sai mu yi maganar kuɗin ƙare zance da kuɗin kitso da lalle. Shi kenan sai ka zo. Ka gaida inna. Za ta ji, ki je ki samu ki cire wannan zumbuleliyar hijabin da ko zafi ba kya ji. Samha ta yi dariya. Wallahi Sahabi ka sa wa hijabi ta ido. Ban ga abin aibin shigan nan ba. Tana maganar tana kallon zumbuleliyar hijabin jikinta. Bayan hijabin ga kuma doguwar riga da ta sanya. Duk kwakwar mutum baya da za a iya san ya yanayin shape ɗin Samha yake. Lukuta ce ko siririya? Kullum cikin zumbula-zumbular shiga take. A ni ban sa miki ido ba, kawai ina tausaya miki yadda kike cutar da kanki ne. Idon shi a nata yake ƙare maganar. Baka kishi na ko Sahabi? Sai in ga kamar baka kishi na wani lokacin. A'a, ba zancen rashin kishi ba ne, a bar maganar kawai ki shiga gida. Shi kenan kar ka damu, komi ya kusa zama naka. Halal insha Allah. Ta yi dariya ta rufe fuska gaba ɗaya. Ita kanta kunya ya kama ta. Da gudu ta shige gida har tana tuntuɓe da hijabinta. Ƙiris ya rage ta sha ƙasa. Allah ya kiyaye. Ta ƙarasa cikin gidan da gudu kamar wacce aka biyo. Ta bar Sahabi da dariya da kuma tunani kala-kala.
Umma, Umma na dawo. Umman Samha suna zaune da aminiyarta Maryama, suna ɗan taɓa hira. Tunda bikin Samha ya matso, kusan ko da yaushe Maryama tana wajen Umman Samha. Tun lokacin da Malam Husaini ya auro Umman Samha daga ƙasarsu, da Maryam ta fara sabawa kaf garin Rano. Tun suna maganar kurame, har Allah ya sa Umman Samha ta fara koyan Hausa kaɗan-kaɗan daga wajen ƙawarta kuma aminiya a gare ta. Ita kaɗai ce ƙawarta kaf garin Rano. Sauran maƙota sai dai mutunci saboda haƙƙin maƙotaka. Amma ita ba mutum bace mai shige-shige, ba ruwanta. In kuma ka shigo gidanta ba za ta taɓa wulaƙanta ka ba, ta iya zama da mutane ta kowace siga. Kai Samha, shi ne za ki shigo da gudu kamar wacce aka biyo? Ban san lokacin da za ki yi hankali ba ni kam. Umma, duk murnar gama makaranta ne fa. Kar ki yi wa makaranta ƙarya. Halinki ne ban sani ba? Kar dai ki ji gidan mutane ki ta musu hirme don Allah Samha. Maryam ba abin da take ban da dariya, don ta saba da ganin diramar nan kusan ko da yaushe. Banda abinki Umman Samha, a gidan nan ne fa kawai Samha take tsalle-tsallen nan. In kin ganta a waje ba za ki taɓa cewa wai Samha ba ce. Akwai iya tsare gida, ga kwarjini kamar me. Ta ƙarashe maganar tana ci gaba da dariyar faɗan Umma da Samha, don ta san faɗan ba mai jimawa ba ne. Yanzu za a yi faɗan, an jima kuma a jawo ta a jiki. ‘Yar fari kuma auta. Kirarin Umma kenan wanda take yi wa Samha. Wani lokacin kuma a ce ‘yar gudalle ko tsoka ɗaya a miya. Samha sai a lokacin ta ga Maryam aminiyar ummanta. Ina wuni? Ta tsugunna har ƙasa tana gaishe ta, tarbiyyar Umma kenan. Lafiya ƙalau ɗiyata kuma amaryar sati 3, ya shirye-shirye? Kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannu, take amsa wa inna Maryam a kunyace. To tashi ki je, Allah ya yi miki albarka. Samha har ta juya za ta fita ta bar ɗakin sai ta dawo. A shagwaɓe ta fara magana. Umma, don Allah baki ga inda na ajiye bari mata ba? Ɗazu ina sauri shi yasa ban duba ba. Kin ban ajiya ne? Ki je ki duba a kan shimfiɗarki. Yanzu haka wajen mutsu-mutsun da kika saba ne ta cire kina bacci. Ki kakkaɓe shimfiɗar a hankali za ki ganta. Samha ta juya ta shige ɗakinta, ta fara cire hijabin makarantar, sannan ta cire zumbuleliyar rigar makaranta. Duk wani ɗalibi yana sa dogon wando da ƙaramar riga sai hijab ɗan daidai, amma banda Samha. Malamai sun sha bugunta akan zumbula-zumbulan kayan makarantar da take sawa.
Amma bata daina ba. Da firinsifal ya ga abin ya yi yawa shine ya sa babanta ya zo. Lokacin da Malam Hussaini ya je makarantar, ban san me ya gaya wa firinsifal ɗin ba, sai dai aka hana bugun Samha akan kayan makarantar da take sawa, kuma ta ci gaba da zuwa da su. Bayan Samha ta cire rigar, ta ƙara ɗauko wata red zumbuleliyar rigarta ta sa, sannan ta ɗauko baƙar hula ta ɗora a kan fesasshen sumar da ta rufe mata tun daga gaban kanta har zuwa gadon bayanta. Ko kwalli babu a idon Samha, ballantana a kai maganar su hoda ko jan-baki. Haka take rayuwarta ko a jikinta. Bayan ta gama shirinta, ta fito tsakar gida inda su mama suke shan iska. Nefa sun yi tsiyar da suka saba. Buta ta ɗauka ta hanyar banɗaki ta shiga kama ruwa, sannan ta fito ta ɗaura alwala ta koma ɗaki domin ta gabatar da sallar la'asar da ta wuce mata. Umman Samha, wai da wannan zumbula-zumbulan rigunan za mu bar Samha ta tafi gidan mijinta? Da su za ta tafi mana, sai dai babanta ya ba da a yi mata wasu ɗinkuna wanda za ta ɗan yi wa mijinta kwalliya, amma ban jin Samha za ta daina sanya waɗannan zumbula-zumbulan rigunan nata. Inda tun farko Sahabi ya ce gidan nata daban ne, a can zai ajiye ta, to da za ta ɗan daina. Za ta ke sa riga da siket ko da zani. To kwanaki kuma Sahabin ya ce maman shi ta hana shi, sai dai ya ajiye ta a sashin ƙanin baban shi da ya bar gidan ya koma nashi. Kin ga gidan da maza, maza na shiga, kuma akwai ƙannen Sahabin maza, kuma Samha ba za ta taɓa zama da wasu kayan ba in ba wanda ta saba da su ba. Haka ne, amma duk da hakan sai an ɗinka mata wasu. Ko a ɗaki ta ringa sawa, in za ta fito tsakar gidan sai ta sa zumbula-zumbulan da ta saba. Ai Umman Sama duk a wajenki ta koyi waɗannan abubuwan. Ke ma haka kika zo garin nan, kuma gashi har yanzu baki sauya ba. Ƙawata kenan. Umma ta yi dariya, ba ta da abin cewa kuma. Samha na jin duk firar da suke yi, amma ko ɗaya bata sanya musu baki a ciki ba, don ba tarbiyyar Umman Samha ba ce ta yi musu magana. Ta haɗa wutar gawayi tana fifitawa don ta kama lokacin girkin dare ya yi. In dai dama tana gida ba ta komai, Samha ce ke karɓar mata ta huta. Samha gwana ce wajen iya tsara girki, don ma Allah ya rage wa aya daɗi da ta tashi a Rano, inda a wani birnin ta tashi da abin sai ya fi haka. A lallai Hajara, na sha kin ɗauke ƙafa da dafa alalen nan naki har sai bayan bikin nan. Ki ji min diyal da rinton zunubi. Tab, an gaya miki a son raina Sahabi zai yi auren wannan faratun? Kawai dai na ɗaga masa ƙafa ne da na ga ya ƙwallafa ranshi a kan yarinyar, shi yasa na ɗan ɗaga mishi ƙafa ya aure ta, amma ba don son raina ba. Kuma sana'ar alaleta ko ranar bikin in na ga dama zan dafa, kuma ba uban da ya isa ya hana ni. Tana maganar tana kallon Malam Audu mijinta da ke zaune a kan dakalin ƙofar ɗakin shi. Kanshi a duƙe yana alwalar la'asar, sarai ya san Hajara da shi take. Wannan ba sabon abu ba ne a wajen shi. Tsaf take zama in masifar ta ciyo ta, ta zauna ta zage shi tas, ko 'ya'yan nata ba wanda ya isa ya hana. Malam Audu ko samun zarafin ɗaga ido ya kalle ta bai da shi, don ba ƙaramin shakkar ta yake ji ba. Sumsum kamar munafiki ya ƙarasa alwalar shi ya kama hanyar waje zuwa masallacin da ke bayan layinsu. Ko fita Malam Audu bai ƙarasa ba, Inna da ƙawarta Delu suka kwashe da dariya mai haɗe da shewa. Inna ta taƙarƙare ta rangaɗa guda kaf wanda ke layin zai iya jiyo harshenta. Hajara ba ki da dama Yasin. Kin ga yarda ko kallon ki Malam Audu bai iyawa? Delu, an gaya miki ni ɗin wasa ce? Ai malam shi ya ja ma kanshi ko ma me ya faru. An gaya miki ni irin matan da zai wa kishiya ne? Shi yasa na kassara shi. Na gaya miki, ɗan fita ɗin nan ma neman abinci da yake yi na hana shi. Ya zauna kawai na ta kallon shi, tunda ni a yalwata nake, kuma ga Sahabi shi ma yana ƙoƙarin kawowa kullum. Delu, mu ƙarasa daga ciki, baka san wake laɓe yana kwashe abin da muke faɗa ba. Ai kuwa dai Hajara, mu ƙarasa ciki in ji me ke wakana a shirye-shiryen bikin. A yarinya ta yi goshi ashe, wannan tsala-tsalan atamfofi gaskiya kun sha kashe kuɗi. Ba 'yan kaɗan ba, akwati har biyu?
Yarinyar da ba ta sa kaya sai zumbula-zumbulan riguna. Inda kin yi shawara da ni wallahi da kasuwar bakin gari muka je, aka samu irin yadunan da ake buje da su, mu siyo. Sai mu siyo kaloli daban-daban mu kai wa Sadiya ta farka mata su. Ba shi kenan ba, amma kin bari yaro ya ɓannatar da kuɗaɗen da ya daɗe yana tarawa. Ke dai bari Delu, yara ne ka haife su baka haifi halinsu ba. Bayan da ban yi ba da Sahabi wallahi, amma fir ya nuna min matsayina. Da ba ma waɗannan ba ne, wasu tsala-tsalan atamfofi ya so a sa, ai kuwa na daka tsalle, na ce ban yarda ba. Sai dai a fasa auren. Da ya ga da gaske nake shine ya bari aka saka waɗannan. Shi yasa tun farko na so a haɗa shi da ƙanwar shi, bayan kayan da ita suka dace ba Samha ba wallahi. Amma fir kika nuna min sai abin da yake so za a yi. Farar fata kawai Samha za ta nuna wa Hasiya. Hasiya ta fi ta komi da komai na ƴa mace cikakka, amma ya rufe ido. Ai shi kenan, Allah ya kai mu ranar kawai zan ce. Ba haka ba ne Delu, kwata-kwata tunanina bai kawo yarinyar nan Sahabi zai nema ba. Sai kiga kamar ban yi mishi maganar Hasiya ba ko? Inna bata bari Delu ta amsa mata ba, ta ci gaba da magana. Wallahi na mishi maganar ta, dan sai da muka kai ruwa muka kai rana sosai da shi. Sannan na ga ba zan ci riba a kan shi ba na haƙura. Ba dai na bar shi ya auri wadda yake so ba, to za ta ci ubanta ne. Dan aikin gidan nan na daina yin komai, ita za ta ringa yin sa. Shi yasa na daka tsalle na dire na ce ban yarda ya kai ta gidan da yake ginawa ba. Ya zo ya zauna a can sashin da ba kowa. Kuma zan sa masa ido a zaman sosai don ba zan haifa ma wata faratun banza ta more shi ba. Shi yasa kike burge ni Hajara, kina da dogon tunani sosai, kuma baki barin sai ta kwana. Yanzu dai yaushe za mu zo kai lefen? Na ga bikin yana matsowa ban ji kin fara shela ba da raba cingam. Nan da sati za a kai nake tunani. Kawai dai ki zama cikin shiri. Zan sa Sahabi ya kira wayar Hasiya sai ta faɗa miki. Shikenan Mato, amma dai ko kala biyu ya kamata ki ɗauka a ciki ki fitar bikin nan kema. Don turaman sun yi yawa gaskiya. Daina ɓata yawu Delu, ai wannan jazamin ne. Ni da kala uku ma na ce zan ɗauka. Amma bari na ɗauki biyun ke ma sai ki ɗauki ɗayan.
Ai haka kuwa? Mu ba mu kawo ba an ƙara, kuma mu za mu ɗauka?
Tana magana tana ɗaɗɗaga kai ƙasa don ta ga wacce tafi kyau ta ɗauka. Allah ya raba mu da mugunta ya Allah. Ba na son gulma Delu, ki ɗauka in rufe. Na ji kamar dirin keken Sahabi kafin ya zo ya sauke mu rashin kunyar da ya saba. Sun rufe akwatin kamar ba a buɗe ba. Lokacin da Sahabi ya leƙo ɗakin, wanda suka ɗauka sun ɓoye shi. Bayan sun gaisa da Delu sannan ya koma kan Inna. Inna, na zo da masu gyaran sahin can ne, shine na ce bari na gaya miki. Inna ta miƙe tsaye, zani har yana ƙoƙarin zamewa ta taro shi. Ban gane me kake nufi ba Sahabi. Me sashin yayi da har zaka ce sai an gyara salon ɓarnar kuɗi? To ni dai ba da yawuna ba. Tunda aka fara maganar auren yarinyar nan na lura sai kashe kuɗi kake yi. Kashe kuɗinka gaba ɗaya ya ƙaru. Na ce so kake duk abin da ka mallaka ya ƙare? Ta yi magana cikin hargowa da tsawa. Tana zaro mishi ƙananan idanuwanta da suka yi jawur kamar 'yar ganye. Hajara nutsi dan Allah, Delu ta katse ta. Ki bar shi ko shafan farar ƙasa ya yi mata mana. Ai ba a kawo amarya a ce ba a ɗan ga alamun sabuntar wajen zama ba ko kaɗan. A'a ba za a yi hakan ba, ki bar shi ya ɗan mata kwaskwarima gaskiya. Tunda Delu ta yi wa Inna magana ta haƙura, amma fa da ƙyar, don har shigowar mangariba ba ta daina sababin da take yi ba. Ta kai ta kawo sai masifa take ta yi. Hada cewa Umman Samha ta je ta bi bokanta, tunda sun samu wajen da za su ringa tatsa. ‘Yan uwan Inna da ke cikin garin suka ringa tururuwar zuwa ganin lefe. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa, wasu su ce kayan sun yi, wasu tsegumi da dama ya kawo su. Tsegumin ma sai dai a yi ƙasa-ƙasa saboda masifar Inna don ba ta barin sai ta kwana. In ma ka cika yabawa shi ma baka burge ta ba. Inna kenan. Sahabi! Inna ta ƙwala mishi kira. Tana zaune a kan kujera.
'Yar tsugunno tana tuƙa tuwon dare. Na'am inna, Sahabi ya ƙaraso cikin rumfar da inna ke girkin. Gani, ya yi magana yana wani ciccin magani, don ba ƙaramin shaƙar abin da inna ta yi masa ya yi ba. Ya ji haushi. Kawai yana ɗaga mata ƙafa ne, baya son ya biye mata su yi ta mai da magana maƙota suna jin su. Akan na hana ka kashe kashen kuɗi shine kake wani shan ƙamshi kamar wani ubana? To ko za ka yi mushe baka isa ka ja da abin da na ce ba. Kuma dole a yi min biyayya, tunda ni na tsugunna na haifi mutum, ba shi ya haife ni ba. Banda ma iya tsiya, tattali fa nake koya maka, ba wata tsiyar ba. Haba inna, ke kullum in baki faɗa ba ba kya jin daɗi.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, Nazarta Hausa Novel, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zaran mun ɗora.
Duniya ta yi mata ranɗanɗan. Yawon bariki da kuma sharholiya da jan hankalin samari duk inda ta gifta ya sa ana mata take da Laila. Gangar sheɗan ke yi mata kururuwa a kanta. Ruɗin duniya shine abin da ta sa a gaba. Laila.
Sarƙaƙiya mai sarƙe rayuwa, duniya budurwar wawa. Wai shin laifin waye? Laila. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu a cikin wannan littafi mai suna Laila. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Duk arzikinka, duk ɗaukakarka, duk iliminka, kowaye kai, akwai ƙaddarar da ba za ka iya kauce mata ba. Ɗagawa da izgilanci da nuna isa na tare da izzar mulki. Azal.
Zahiri a wannan littafin za ku ilmantu sannan kuma za ku nishaɗantu.
Azal.
Azal ya yi daban da wanda kuka saba sauraro.
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai, ya haɗu sosai.
Azal. Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share.